Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, wannan a cikin Bukhari, hadisi mai nomba 779 a cikin Sahih Bukhari. Kun gane, hadisi mai namba 779, suka ce hadisin Anas bin Malik ya ce a'a, inda aka ɗauki Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam aka yi tafiya da shi zuwa masallacin Kudus, sannan aka tafi da shi wato sama, ya je karɓo wannan sallah a gidan Umma Hani ne. Kun gane? Ya ce a gidan Umma Hani. Umma Hani ita ce yar Sa'idina Ali. Kun gane ta? Tana da miji, mijin Allah sarki ya rasu ya barta da 'ya'ya, kuma gidanta na kusa da jikin Ka'aba. To manzon Allah in ya zo Ka'aba, duk ran da ya zo Ka'aba sai ya je gidanta ya gaishe ta, sai ya tambaye ya ce yaranki me suke so? Kin ga an barki da marayu, me kike buƙata? Ko akwai abin da kike so? To a shari'ar musulunci in kana so ka bi sunna, to ku dinga taimakon, wato ku dinga taimakon mata 'yan uwanku wanda mazajensu suka rasu. Ku gaya ma mazajenku, ku ce wance mijinta ya rasu fa. Ku kuma saboda kishinku wai sai ku ce wai a'a, ba zan gaya mata ba, ba zan gaya mishi ba, kar ya je ya kyallara idonsa yanzu hakan nan sai ya ce bari zai aure ta. A'a, in ya aure ta ma ba laifi ba ne. Menene da Allah baki taba ba mu mijinki kuɗin sadaki ba?
Anya.
Eh, wace ce ta ba mu mijinta kuɗin sadaki daga 2020 zuwa yanzu? Wanda ta bayar za mu ba ta kyautar 50,000 da kuma turmin atamfa 10. Ina take? To bari ku ji hadisin wato Umma Hani yar Sayidina Ali. Tace wato daga gidanta ne manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya tafi Isra'i, wato yayi miraji, yayi Isra'i. Kun gane ko? Daga gidanta ne. Ta gaya ma wato Anas bin Malik, tana gaya masa, tace abin da ya faru rannan Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ya shigo gidana, dare ma bai yi ba, irin bayan magariba ɗin nan. Yace, tace ya shigo ya tattambaye ni, yace me nake da buƙata? Nace babu. Yaran nan sun ci abinci? Nace ah, ai ga ma abinci nan, har kai ma na ba su abinci, har kai ma abincin da kake kawo mini har na ba su abinci, ga ma har na aje maka wani. To manzon Allah baya kunyatar da mutum. Sai aka mishi, ta ce ga abincinka. Manzon Allah ya karɓa ya ci abinci. Har ya kun san manzon Allah shi yana wasa da yara, sunna ne. Mata sahabbai suna cewa idan manzon Allah ya zo anguwa, muna ganewa daga kan yaranmu, za mu ji su suna kamshin turaren Annabi Muhammad.
Sallallahu alaihi wasallam.
Ana son mata ta dinga sa turare amma a gidan mijinta, kar ta zauna tana nan tukutub hakan nan sai ka ce injin block. A'a, ba so. Kuma in ta zauna ta yi kafes, in ta zauna ga mai gidanta yana zaune, sai ta zaune sai ta yi haka. Kuma a shari'ar musulunci na Aisha ta ce muna cin abinci da mai gidana, idan manzon Allah, idan na riga shi cin abinci saboda hidima da jama'a bai dawo ba, to idan abincin yana aje, idan ya zo zai ci, zan zo in taya shi hira yana cin abincin. Haka ake yi. Ba wai zaki je ki zauna ba ne kina chatting, a'a, zaki zo ki zauna ne ki ce kai, yaya, ina ka fito ai yau ɗin nan, yaya babur ɗinka ba damuwa, ko keke napep ko motanka, eh, ba komai, yaya ka ji, yaya kasuwa, yan kasuwan nan ba sa ci maka bashi ko ka hau kasuwan nan yana ci gaba ko kai a Ramadanan nan ya kasuwa, kina dan mishi labari har dan sai ki dan mishi wani haka, bari dan cire maka wani abu can, sai ki dan mishi soyayya haka, I love you. Zai ci abinci yana jin daɗi. Kuma idan a dining ne, ki zauna da shi a gefensa na dama. Sa'an nan kuma idan kina zaune da manzon Allah sallallahu, wato idan manzon Allah na shi tace in muna zaune da shi, wato idan yana cin abinci, wato ina mishi labari, ina mishi hira, ina mishi hira yana cin abincin. Kuma immediately idan mai gidanki ya gama cin abinci a wurin, plate a tattara, kar ki zauna kina zaune ke har da kafa, wai sai ki ce nana, ko kuma ki ce Jiniyo, babanka ya gama cin abinci, ka zo ka ɗauki kwanuka. Kai, wannan matan don Allah, in mai gidan na sani wallahi sai na bashi kuɗi, sai na bashi gudumawa kuɗin sadaki, wallahi ya ƙara aure. Bai sa mata ba.